Labari da ɗumi sa. Sojojin Najeriya sun bubbune gawawwakin wato wasu 'yan bindiga, wato 'yan ta'addan Zamfara da suka kakkashe da yawa. Yayin da ita kuma rundunar sojojin ta ƙaryata wata jita-jita da ake akan wannan wato bidiyo da ake yaɗawa wanda babu jin daɗin gani na yadda suke ciccilla gawawwaki cikin wato wani kabari. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu na yadda aka ce wato sojojin Najeriya sun jajjefa gawawwakin sojojin da wato dakarun 'yan ta'addan da suka kashe wato cikin ramummukan kabari a Zamfara, inda sojojin kuma suka musanta duba da munin yanda wato hotunan da kuma bidiyon da aka ringa yaɗawa na yanda suke jefa wato waɗannan 'yan ta'adda. Kafin mu tsunduma cikin rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe da zarar mu ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Sojojin Najeriya sun musanta binne gawawwakin 'yan bindiga, wato 'yan ta'adda, a manyan kabarurruka a Zamfara. Rundunar sojojin Najeriya ta nesanta kanta da wasu hotuna da bidiyoyi da ake yadawa ta kafofin sada zumunta da ake nuna yadda ake binne gawawwaki a cikin manyan kabarurruka. 'Yan ƙasar na danganta gawawwakin da cewa na 'yan bindiga ne da sojoji suka kashe a yaƙin da suke yi da su a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. A cikin sanarwar da ta fitar, rundunar sojin ta ce ana yada hotunan ne da nufin ɓatawa dakarunta suna. Hotunan da ake yadawa a kafofin sada zumunta wato sun nuna waɗansu jami'an tsaro suna jefa gawawwaki a cikin manyan kabarurruka, waɗanda kuma ake cewa gawawwakin 'yan bindiga ne da sojojin suka harbe a arangamar da suke yi da su a jihar Zamfara da sauran sassa da ake fama da 'yan bindigar a shiyar arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Hedikwatar tsaro ta samu labarin hotunan da ake yadawa waɗanda ba su da daɗin gani ko kaɗan a ido, amma sam ba su da alaƙa da farmakin da sojojin Najeriya ke kaiwa wato 'yan bindigar. In ji sanarwar da daraktan wato yaɗa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Benjamin Olufemi Sonwere ya fitar, ya ce sanarwar ta jaddada cewa sojojin Najeriya masu bin doka da ƙa'idar aikin ne na yaƙi, kuma suna martaba haƙƙoƙin bil'adama. Saboda haka babu yadda za a yi su yi irin wannan kisan, wato ballantana su ɓoye. Saboda haka jama'a su yi watsi da wannan labari da ake yaɗawa da bidiyon da ake yaɗawa na yadda sojoji suke cin mutuncin gawawwakin wato 'yan ta'addan da suka kashe, suna cilla su cikin wasu kabarurruka. Rundunar ta ƙara da cewa wannan hotuna da bidiyo ana yaɗa su ne da nufin wulaƙanta daraktan, wato da nufin wulaƙanta darajar rundunar na sojojin a idon duniya. Sanwere ya ce wasu hotunan da ake rubutawa "Alhamdulillahi, dole Zamfara ta zauna lafiya" da sauran wasu hotuna da bidiyoyin wato da ake yadawa an yi ne domin nuna hazaƙar sojoji a aiki da suke yi wato a arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya da sauran sassan ƙasar Najeriya. Wannan ya nuna cin fuska ne ga sojojin Najeriya. Babu wani abu da ya haɗa wato rundunarmu da waɗannan hotuna wato masu tashar da hankali, kamar yadda sanarwar ta jaddada. Sanarwar dai bata musanta cewa sojojin Najeriya suna samun nasara akan 'yan bindigar da suke yaƙi da su ba, suke ɗauki ba daɗi da su ba, amma bata fayyace irin nasarar ba. Rundunar bata bayar da alƙaluma ba na yawan wato 'yan bindigar da aka kashe ko aka kama a fagen daga ba, sai dai sanarwar ta ce ba ta da wani abun ɓoyewa a cikin wato gwabzawar da dakarunta ke yi a wato ko'ina a cikin faɗin Najeriya. Kuma bisa al'adar hedikwatar tsaron Najeriya, tana yin bayani akan nasarori da wato ƙalubalen da dakarunta ke fuskanta a fafatawar da suke yi wato a bayan kowane mako 2. Don haka tana gab da faɗawa 'yan Najeriya inda aka kwana a yaƙin da ake yi da 'yan bindigar shiyar arewa maso yammacin Najeriya da wasu sassan shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya.
Kusan kwana 10 kenan da datse layukan waya a jihar ta Zamfara, ko da yake daga baya an datse a wasu sassan jihar Katsina, duka wato da nufin yi wa 'yan bindigar wato rufin ganga tare da wato daƙile su ba tare da sun ƙara yin wani motsi ba na kai wani farmaki wani gurin. Wannan ya sa wato harkar sadarwa ta yi wuya a wannan yankin, saboda haka da wuya ake iya tantance gaskiyar abin da yake faruwa wato a cikin jihar ta Zamfara da Katsina ma baki ɗaya. Wannan ne ya sa ake ta yaɗa jita-jita game da wato karawar da sojoji ke yi da waɗannan 'yan ta'adda a Zamfara. Ko da yake dai mafi yawan labaran da ake yaɗawa na nuna cewa jami'an tsaro ne ke samun galaba ta nasara, ko da yake akwai wasu wato ƙalilan da ke nuna wato akasin haka. A mafi yawan lokuta wasu hotuna da bidiyoyi da ake yaɗawa ba na lokacin ba ne, wasu kuma an yi su ne shekaru masu yawa da suka gabata. A wani abu mafi muni da yake faruwa shine sai a ɗauko wato hoton bidiyo da ya faru a wata ƙasa ta Afirka a alaƙanta shi da Najeriya, silar abin da yake faruwa a Zamfara da kuma wato Katsina da kuma Kaduna. A wani abu mafi muni kenan. An ga irin wannan a lokacin zanga-zangar EndSARS, inda aka riƙa yaɗa wasu hotuna da bidiyoyi da aka yi amfani da wasu wato a shirin fina-finai. Rundunar sojojin Najeriya ta shawarci 'yan ƙasar da su riƙa wato bin hanyoyin tabbatar da ingancin labarai ka gabanin wato su yaɗa shi. Sanwo-Olu ya ce suna da hanyoyinsu da suke fitar da bayanai na nasarorin da suke samu ko akasin haka ta hanyoyi da suka saba yi, ba wai a wata hanyar daban ba. To kamar yadda kuka ji dai, wato rundunar sojojin Najeriya ta musanta wannan wato bidiyoyi da ake yaɗawa da hotuna na yadda wato sojoji suke cilla wasu gawawwaki cikin ramukan suna wato 'yan bindigar da suka kashe a Zamfara. Inda ake ta yaɗa wannan hotuna da bidiyoyi masu muni na yadda wato sojojin suke cin mutuncin wannan gawawwaki na wato 'yan bindigar da suke Zamfaran, inda wato ministan wato ko mu ce wanda yake da alhakin yaɗa labarai wato na wannan runduna ta sojojin Najeriya ya fito ya wato barranta kansu da wannan wato abu da ake yaɗawa na cewar sojoji ne suka ci mutuncin waɗannan gawawwaki na 'yan ta'adda. To koma dai menene, masu sauraron mu, a halin yanzu dukkan abin da yake faruwa a wato Zamfara, sojojin Najeriya ne da suke samun nasara da galaba akan waɗannan 'yan ta'adda da suke addabi wato Zamfara da sauran sassan Najeriya. Babu shakka sai dai mu yi wa sojojin Najeriya addu'a duba da irin ƙalubalen da suke fuskanta a gwabza wasu da wato 'yan ta'adda a Najeriya. Babu shakka suna buƙatar addu'a safe da rana saboda irin nasarori su ringa samuwa a kai a kai wato a dangane da fafata wadda suke da waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka hana Najeriya wato zaman lafiya. A nan za mu yi addu'a dukkan wanda suke da hannu, wato ko da shugabanni ne a cikin wannan wato sa hannu da wannan 'yan bindiga suke aiwatar da wannan abu, Allah Ubangiji ya tona asirinsu, su ma kansu wato 'yan bindiga Allah ya tona masu asiri ya sa a gabayansu akan wannan abubuwa da suke aiwatarwa. Masu sauraron mu, ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta mai kama ku labarai da dumudumin su. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaran mu da bidiyon mu akwai shi da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Mun gode.